Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango da kuma Sheikh Kabiru Gombe, inda wasu maganganu a yanzu suke ta yawo tsakanin Adam A. Zango da Sheikh Kabiru Gombe, inda wasu rigingimu ko wasu dai maganganu marasa daɗi wanda a yanzu za mu warware muku zare da abawa, ma'ana a yanzu za mu gaya muku gaskiya. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so su ma za su fara harkar YouTube channel kamar yadda mu ma muke yi, wato waɗanda suke so su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, su ma su zama celebrities. Sannan ina waɗanda suke harkar comedy domin su ma su dinga ɗora comedyn su a kan YouTube domin su ma su zama celebrities. Ko kuma waɗanda suke bidiyoyi domin ra'ayin kansu, domin a san su a faɗin duniya, domin su ma su zama celebrities. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su dinga ɗora manya-manyan fina-finansu ko kuma harkokinsu na kasuwanci ko program ko project domin su ma a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda kuma suke so za su siyi wanda aka tara subscribers a cikinsa ko kuma waɗanda ma aka buɗe aka fara biya. Nan ma ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa ko kuma masu aikin hannu waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu domin su ma hajojinsu su yi ga faɗin duniya, ba wai anguwar da kake ba ko kuma garin da kake ko kuma local government ɗin da kake ko kuma jihar da kake ba. Ka sani cewa domin mu tallata ma hajojinka a san ka a faɗin duniya, za ka iya ba mu talla domin mu tallata ma hajojinka domin kayanka su zagaye duniya baki ɗaya, ba wai ƙasar da kake ba, domin duk inda aka shiga a dinga ganin kayanka. Ina waɗanda suke harkar magunguna na zamani da na gargajiya? Ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ba mu damar da za mu yi muku tallalluka domin a san baiwar da Allah yi muku a faɗin duniya. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar sarauta ko kuma waƙa ta siyasa wanda za a waƙe ma wani babba ko wata babba, 'yan siyasa kenan, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko wata sarauniya ko wata gimbiya ko kuma wani yarima. Ku sani cewa har ma waɗanda za a yi musu waƙar soyayya ko kuma wanda za a waƙe ma wani babba ko wata babba ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi ko kuma akan abin da yake so. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato dangane da Sheikh Kabiru Gombe da kuma Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai abubuwan da suke ta yawan faruwa inda ake ta tsilla-tsilla kuma ake ta hargitse-hargitse dangane da Adam A. Zango da kuma Sheikh Kabiru Gombe, inda wasu da yawa suka dinga tada zaune tsaye kuma suka dinga faffaɗan maganganun da ba su dace ba. Inda musamman ma kamar masoyan Adam A. Zango inda suka dinga faɗa baƙaƙen maganganu akan Sheikh Kabiru Gombe, ba ma iya Sheikh Kabiru Gombe ba, har ma wasu malaman ba su ji ta daɗi ba a bakunan masoyan Adam A. Zango, inda kuma wasu masoyan Sheikh Kabiru Gombe su ma suka dinga faɗa baƙaƙen maganganu akan Adam A. Zango, har ma makusantan jarumi Adam A. Zango, kai har ma mawaƙa su kansu ba su ji da daɗi ba a bakunansu, inda wasu da yawa suka dinga maganganu kan cewa tsakanin Adam A. Zango da Sheikh Kabiru Gombe akwai wata gaba ko akwai wata rigima, wata ƙullalliya a tsakani, inda wasu da yawa suke cewa daman ba sa jituwa kuma ba sa ga maciji a tsakaninsu, inda wasu da yawa suka dinga harhaɗa maganganun da ba su dace ba, inda aka dinga haɗa fotuna da bidiyoyi waɗanda ba su dace ba tsakanin Adam A. Zango da Sheikh Kabiru Gombe, inda wasu da yawa suna ganin Adam A. Zango ya yi waƙa, musamman ma idan ya ɗan yi habaici ko ya ɗan yi tsokaci, sai ka ji ana cewa da Sheikh Kabiru Gombe yake. Haka zalika shi kansa Sheikh Kabiru Gombe idan har ya yi wa'azi ya ɗan soki wani, sai ka ji an ce ai da Adam A. Zango yake. Idan kuma ya soki wata, sai ka ji an ce da mawaƙiya yake ko kuma da jarumar fina-finai yake. Haka dai maganganu suka dinga yawo marasa daɗi, inda da aka bibiyi ainihin silsila abun sai aka gano cewa fa shi kansa Adam A. Zango ma bai ma san da wannan abu ba, ma'ana bai ma san ana yi ba. Shi tun da yake wani abu bai taɓa haɗa shi da Sheikh Kabiru Gombe ba, sai dai mutunci da kyakkyawar alaƙa kuma tsakaninsu, sai dai.
Mutunci dai kuma da kyautatawa da girmamawa a tsakaninsu. Sannan bugu da ƙari, shi kansa Sheikh Kabir Gombe da aka bibiyi abun, sai aka gano cewa tsakanin sa da Adam A. Zango sai dai mutunci da kyakkyawa alaƙa da kuma wani abu wanda za a iya cewa sirri ne a tsakaninsu. Ma'ana dai babu rigima, babu cece kuce. Sai dai kuma akwai ta ƙullalliya da a yanzu da take ta ɓullowa, wanda wannan ƙullalliya tana matuƙar tasiri a tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma.